Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa game da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar, wanda sojoji ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani suka yi nasarar hamɓarar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum, inda suka ɗare kan mulki a yanzu su suke juya mulki, wanda wannan ba ta yi wa ƙungiyar ECOWAS da Amerika da Faransa daɗi ba, inda ƙungiyar ECOWAS ta lashe takobin lallai sai sojoji sun mayarwa da shugaba Muhammad Bazoum mulkinsa. A yau in Allah ya yarda a wannan lokacin za ku ji muna da rahotanni kamar haka. Shugaba Muhammad Tchiani ya fito ya yi wa al'umma bayani inda ya tabbatar da cewa za su miƙa mulki zuwa ga farar hula amma sai nan da shekara 3. Sannan tawagar dattijan ECOWAS wanda suke ƙoƙarin yin sulhu da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani sun gana da shi shugaban ƙasar don fara sulhu a kan haka. Sannan kuma tawagar ECOWAS ɗin da suka je sulhu ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, sun samu ganawa da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum. Ku kasance tare da mu a wannan tashar ta Zumuncin Mu TV don jin wannan cikakken rahoto. Sannan kafin nan da Allah in ka san in farkon zuwan ka wannan tasha kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan da Allah a danna like, a danna mana like don a samu a watsa abin zuwa sassa daban-daban, al'umma su ji su san halin da ake ciki. Ga rahoton kamar haka. Janar Abdurrahman Tchiani ya ce shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi wa al'umma bayani inda ya tabbatar da cewa za su miƙa mulki ga gwamnatin farar hula nan da shekara 3 masu zuwa. Ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar ga gidan talabijin na ƙasar Nijar a ranar Asabar da daddare. Ya yi jawabin ne jim kaɗan bayan ya gana da tawagar ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Abdulsalam Abubakar. Janar Tchiani ya ce nan da wata ɗaya za su kafa kwamitin da zai yi nazari kan sabon kundin tsarin mulki na ƙasar Nijar. Ya ƙara da cewa Nijar ba ta son zuwa yaƙi kuma ƙofarsu a buɗe take su tattauna, amma kuma za su kare kansu idan buƙatar hakan ta taso. A gefe guda kuma tawagar ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ta gana da hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum a Yamai, babban birnin ƙasar, ranar Asabar. Tawagar ta je Yamai ne domin lalubo hanyar magance rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa a ciki tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. Janar Abdulsalam Abubakar ya shaidawa manema labarai cewa tawagarsa ta saurari bayanai daga wurin Bazoum da kuma ƙalubalen da yake fuskanta tun da aka kifar da gwamnatinsa. Mun gana da shi, mun ji nashi ra'ayin da abin da aka yi mishi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli waɗanda ke tare da shi da ya yi mana bayani waɗanda za mu gaya wa shugabanninmu, inji Janar Abdulsalam Abubakar.
Kodayake bai yi ƙarin bayani game da ganawar ba, amma ya ce wannan taro da aka yi, Allah ya sa an samu mabuɗi kenan da za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala. Tun da fari, Firaministan ƙasar Ali Mohamed Lamine Zeine ya tarbi tawagar a filin jirgin sama na Diori Hamani. Wannan tattaunawar na zuwa ne kwana guda bayan hafsan sojojin ƙasashen ECOWAS sun kammala taronsu a Ghana, inda suka saka ranar da za su tura dakarunsu jamhuriyar Nijar da idan hanyoyin diflomasiyya suka ci tura. Wannan ne karo na biyu da wakilan ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Abdulsalami Abubakar da Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ke zuwa Nijar domin sulhu. A karon farko ba su samu ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani ba, inda suka koma ba tare da an cimma wata matsaya ba. A ranar Juma'a ne ƙasashen Mali kuma da Burkina Faso suka aike da jiragen yaƙi Nijar domin tallafawa sojojin ƙasar Nijar kan duk wata barazana da za su fuskanta daga ƙungiyar ECOWAS. A yanzu kuma insha Allahu za mu sada ku da bidiyon hirar da 'yan jaridu suka yi da shi General Abdulsalam Abubakar, wanda shi ne shugaban tawagar kwamitin sulhu na ECOWAS wanda suka je Nijar ɗin suka samu tattaunawa. In Allah ya yarda za mu haɗa ku da shi a ji wasu cikakken bayani daga bakinsa game da yacce aka suka samu ganawa da Muhammad Bazoum da abubuwan da ya faɗa dai akan ga Muhammad Bazoum. Insha Allahu yanzu za ku ji kamar haka.
Tattaunawa kuka yi da shi?
To, mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani kenan.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce, wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci ba, zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin in je hotel ma kun watsa.
Amma ranka yaɗe, akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki.
Eh to, akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.
Gaya muna bisa kan wannan tattaunawa da kuka yi.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ce, mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku, mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu, sai shugabanni na sun ji wanda suka aiko.
Janaral Abdulsalam Abubakar kenan aka saurara a yayin da 'yan jaridu suke masa tambayoyi akan ganawarsu da shugaba Muhammad Bazoum da suka yi da kuma ganawar da suka yi da shugaban ƙasar Nijar ɗin na yanzu na mulkin soja, Janaral Abdulrahman Tchiani, inda suka nemi ya musu bayani akan ya halin da shi Muhammad Bazoum yake ciki da abubuwan da suka tattauna da kuma abubuwa da suka tattauna da shi ma Janar Abdulrahman Tchiani, inda ya nuna idan yi ƙarin haske kaɗan, ya kuma nuna cewa ragowar abubuwa ba zai gaya musu ba sai ya je ya gana da shugabansa ya gaya musu halin da ake ciki tukun. Yanzu haka bai kamata ya fito ya gaya musu duk abubuwan da suka tattauna ba. To, halin da ake ciki a wannan lokaci kenan game da Game da rikicin da ya taso tun bayar da sojojin a Nijar suka yi nasarar hamɓarar da mulkin farar hula na shugaba Muhammad Bazoum. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa ta sahihan hanyoyi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya ba mu ikon, Allah ya Ubangiji ya sa wannan tattaunawa da aka fara a samu matsaya mai kyau. Allah Ubangiji ya sa kada ta kai ga yaƙi. Allah Ubangiji ya ba Najeriya da Nijar lafiya da zaman lafiya da arziki da yawa da ɗorewa. Ya ba Afirka lafiya da zama lafiya da arziki mai yawa mai ɗorewa. Duk wani wanda zai kawo, zai ke ƙoƙarin kawo tashin hankali a ƙasashenmu na Afirka, ya Ubangiji Allah ya mana maganinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.